Kasancewar muna zamani na ƙere-ƙere da kuma al'amura na sababbin technologies, hakan yasa za ka ga wani abun na amfani amma ka rasa menene shi ko kuma yadda ake amfani da shi. Shin ko ka san za ka iya tura wa AI domin ya faɗa maka menene shi ko kuma ka nemi bayanan yadda ake amfani da shi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau mun zo muku da bayani akan yadda ChatGPT suka ƙara advancing abunsu, yanda mutum zai iya ɗora hoto na ko menene tare da neman bayanai akan wannan hoton. Shi kuma AI zai yi ƙoƙari ya faɗa maka menene a cikin wannan hoton. Idan kuma ana amfani da shi ta wata siga ne, zai maka identifying yadda ake amfani da shi, ya faɗa maka processes ɗin da za a yi amfani da shi. Wannan ba ƙaramin technology ba ne ba, domin akwai abubuwa da yawa da za ka je cikin mutane baka san yadda ake amfani da shi ba, dole sai ka tambayi waɗanda suke amfani da shi ko kuma sai ka shiga cikin YouTube ka yi searching ɗinsa, sannan za ka ga yadda ake amfani da shi. To amma kafin ka shiga cikin YouTube ɗin, shin ka san sunan abun ne ma? Baka san sunan abun ba, ballantana ka san ta ina za ka fara searching ɗin shi. Kaga kenan akwai ƙalubale da yawa. Sai dai fitowar tsarin wannan abu daga AI ya ƙara wayarwa da mutane kai, kuma ya ƙara kawo sabon technology banda shi technology da suke ƙara shishigo da su, wanda mutum zai ɗauki abu hoton abun kai tsaye, sannan idan ya tura shi gare su, take za su gaya masa menene abun, me ake yi da shi, menene ayyukansa, sannan yadda ake amfani da shi. Wannan abu ne wanda zai sauƙaƙa wa mutane wajen identifying abubuwa daban-daban, ba kuma a iya ƙasar ka ba. Za ka ga mutum yana da ƙalubale idan ya ziyarci wata ƙasar wacce ba a jin yarensa. Zai ga wani abin yana so ya tambayi menene wannan abin, amma ba shi da damar da zai tambaya. Kaga kenan mutum yana da damar da zai iya ɗaukar hoton wannan abin sannan ya tura wa AI. Idan ya tura masa, zai masa interpreting menene wannan abin, zai iya tambayar sa ya ce ya fassara masa shi zuwa wani yaren. Idan ya fassara masa shi zuwa wani yaren, zai iya amfani da wannan yaren sannan ya yi wa mutumin da zai yi wa tambayar wannan tambayar, kuma kai tsaye zai samu amsa masa. Kenan kun ga suna so su ƙara haɗa kan duniya kenan, ya zama na ɗan wannan ƙasar baya jin ƙyashi ko baya jin tsoron shiga wata ƙasar don bai iya yaren su ba ko kuma don wani abu, sai dai yana tare da AI wanda zai zama assistant a gare shi a ko ina yake a cikin faɗin duniya. Wannan technology ne mai ƙarfi wanda yake ƙara haɗa kan duniya, kuma wanda ake tunanin zuwa nan gaba kaɗan abin zai zarce haka. Wannan kenan akan wannan sabon abu da suka kawo. Don ganin yadda za ku yi amfani da wannan feature ɗin, za ku iya biyo ni a cikin wannan bidiyon nawa.
Kamar dai yadda muka sani, za mu yi amfani da ChatGPT ne domin mu nuna yadda ake saka hoton nan har ta maka recognizing ɗin shi. Da fari za ka shiga gurin inda za ka yi uploading hoto, gashi nan. Idan kuma ɗaukar hoton za ka yi, to za ka yi amfani da wannan camera ɗin ne. To amma mu muna da hoton, kawai uploading ɗin shi za mu yi. Da haka za mu danna wannan abun. Idan mun danna, za mu ɗora hoton da muke so mu ɗora, sai mu danna add. Bayan mun yi adding ɗin shi, zai yi appearing kamar haka, alamun ya hau kenan. To sai mu yi ƙoƙari mu sanda mishi. Idan mun tura musu, za ku ga cewa suna nazartar hoton, gashi nan alamun kamar suna rubutu. Gashi nan sun fara rubuta mana, "It looks like you have an MTN router set up next to another device, possibly a modem or a power adapter." To wannan abun na gefe dama power adapter ne. Sai yake gaya mana cewa "This MTN router likely provides wireless internet connection," wanda wannan kuma haka ne. "If you have any specific question or need help with setting it up or troubleshooting, feel free to ask." Kaga kenan idan ma misali baka iya haɗa ta ba ne ba kuma kana so ka fahimci yadda ake haɗa ta bayan an siyo ta a sabuwa, still zaka iya ƙara tambayar wannan AI ɗin domin ya bayyana maka yanda abin yake. Kun ga kenan wannan abu ba ƙaramin taimakawa mutane zai yi ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Facebook, muna buƙatar ka ci gaba da following ɗinmu. Comment ɗinka shi zai nuna mana abin da kake so mu ci gaba da kawo muku. Like ɗinku kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mun gode.